Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yake faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kwai imani, mun wajabta muku azumi, mun farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta ko aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku don ku samu taƙawa. Ashe wannan yana nuna cewa wannan azumi ba wannan al'umma ce kaɗai ta taɓa yinsa ba. An yi wata al'umma da Allah ya ce ta yi azumi don son da Allah yake mana, da ƙaunar da Allah Tabaraka ta'ala yake mana, da alheri da Ubangijinmu yake son mu da shi, sai ya daɗa wajabta mana wannan azumi don mu zo mu yi shi mu samu taƙawa. Abu na biyu, ayar sai take nuna mana ashe yana da kyau mai azumi ya sani cewa manufar da aka sa ya yi azumin, gold da ake so a samu bayan an yi azumi shine taƙawa. Duk wanda ya azumi, azuminsa bai ƙara masa tsoron Allah ba, ya yi asara. Duk wanda ya azumi, azuminsa bai ƙara masa kusanci da ubangijinsa ba, ya yi asara, bai samu dacewa ba. Shi yasa Allah ce la'allakum tattaqun, dan ku samu taƙawa, jin tsoron Allah, bin ainihin dokokin Allah da aikata abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan ka'ida. Mai azumi ya yi sallah don ya samu taƙawa, ya hana kansa ci da sha don ya samu taƙawa. Wannan shine manufar yin wannan azumi. Wannan wata yana cike da albarka, yana cike da alfarma. Magabatanmu na ƙwarai kullum addu'a suke suna Allahumma ballighna Ramadan, ya Ubangiji ka isar da mu watan Ramadana. Wanda a yau a cikinmu a wannan lokaci akwai waɗanda suke baƙin ciki saboda zuwan Ramadana, saboda an hana su ci, an hana su sha, an hana su biyan buƙatarsu na shahawa da rana. Su kawai burinsu a rayuwa su ci su sha su cika wannan jakar su more. Subhanallahi alazim. A ce mutum musulmi yana damuwa don watan Ramadana ya shigo. Ya kamata ka sani bambancinka da magabatanka shine su farin ciki suke suna roƙon Allah ma ya kai su watan. Riwaya ta zo tabbatacciya, wata shida suke yi, wata shida suke suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suna da rabon azumtar Ramadan. Kamar yadda riwaya ta tabbatar, wata shida suke yi suna kuma roƙon Allah ya karɓi ibadar da suka yi a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. So ashe ya kamata mu gane cewa wata ne wanda yake yana tattare da albarka, yana tattare da alheri. Yau kai baka ji yanayin ka ma yana canja watan Ramadana? Kai yanzu baka ji hada-hada da zirga-zirga da harkar kasuwanci da mu'amaloli ita kanta canjawa take yi a cikin wannan wata mai albarka? Allahu akbar.